Kuma abin da ya je ya rage bai rage ba. In ya riga ya tashi ku ƙyale shi, to nan rabkanwa take, sai a gyara ta da sujada guda biyu. Allah ya sa mu dace. Na'am. Na'am.
Sai ya mance.
Ina?
Cikin azumi. Sai ya mance ya sa abinci, sai ya tuna. Amma abincin da kai da kai ga makogwaro bai faɗa ce. Sai ya amaye shi.
Mutum ne ana azumi sai ya mance ana azumi, ya sa abinci baki, sai da ya haɗe sai ya tuna azumi yake yi. Bai yi da wucewa ba sai ya sa hannu. Bai kamata ya sa hannu ya maido shi ba, domin cutar da kanshi za yi. Mantuwa ce, sai ya bar shi ya wuce. Wata sadaka ce Allah ya mashi. Shikenan sai ya kurkura bakin shi ya ci gaba da azumi, saboda ba da gangan yayi ba. Amma haka din da ya shikenan. Da halayen guda biyu azumin shi bai kare ba. In ya bar shi ya wuce, saboda ya riga ya shigo nan. To kaga wurin ya jawo shi, to zai jawo wasu abubuwa tare da wannan. Cuta ne wannan kuma ga mutum. Kada haka ka bar shi shikenan. Haka ma in ruwa ne ka bar su wuce kawai, tunda ba da gangan kai ba. Domin ba su dawowa su kadai. Ba barin gari a kwashe lafiya. Ko ba haka ba? Allah ya samu dace. Na'am. To waɗanda ke bara addu'o'i, Allah ka biya musu bukatunsu. Na'am.
Mai kama da wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam, ana tambaya ke cewa mutum ne zai iske jami'i. Mutum ne zai iske jami'i. To kuma sai liman sai ya zama tahiya, sai ya aza liman ɗin mutuwa za a yi. Shi sai ya miƙe tsaye, ya kuma shi ta.
Ai ba sai ya dawo ya zanna. Ai sallar da ya iske yana yi ko?
Sai su ce su kama. Yana kama da ko miƙewa za a yi, sai ma da sai zama tahiya.
Kenan ya zo ya iske ana cikin sujada, raka'a ta biyu. Mutum ne ya zo ya iske sallah raka'a ta biyu, liman na sujada, amma shi bai san raka'a ta biyu ba ce, yana tunanin tashi za a yi. Kenan ina ga sujada ya bi ko? Ya yi sujada, ya aza tashi za a yi, sai aka zanna, shi kuma sai ya miƙe tsaye, babu wani. Shi yanzu ne dama ya fara sallar shi. Saboda babu komai a kan shi. Dama wannan raka'a shi bai same ta ba. In sabuwa da za a yi sabuwa, a zanna a tashi a kawo ita ce, sai ya koma ya zanna, babu komai a kan shi. Dai ta wannan raka'a guda biyu ba ya da rabo cikinta. Rakawoyi guda biyu masu zuwa su ne nashi. To kuma dama ba su fara ba, ballantana ma a ce ya rage su ko ya ƙara. Saboda da ka tashi ka ga liman zanne, kai ma sai ka koma ka yi zanne. Domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan mutum ya zo masallaci ya iske liman akan wani hali, to yayi kamar yadda liman yake. Kenan zama ya kama ka, zama za ka yi kawai. In ka kare sallar ka babu wata rafkanuwa da za ka yi. Allah ya samu dace. Waɗanda suke bara addu'a, Allah ta'ala ka san su, ka san mu gaba ɗaya, duk muna baran addu'o'i a wurin ka ya Allah. Muna da bukatu masu yawa wurin ka ya Allah. Allah ka biya mana su, Allah ka shaye mana hawayenmu. Allah ka raba mu da wahala. Ka raba mu da bala'i, Allah ka raba mu da tashin hankali da masifa ya Allah. Kawo mana sauƙin rayuwa ya Allah. Dukkan abin da yake larura ne, buƙata ne, jin daɗi ne a rayuwarmu ya Allah, kuma zai amfani mu, Allah ka ba mu shi ya Allah. Duk abin da yake ba haka yake ba ya Allah, ka kare mu daga gare shi ya Allah. Duk abin da zai cutar da mu Allah ka tsare mu ya Allah. Marasa lafiyar mu da suke nan tare da mu, da waɗanda suke kwance asibiti, da waɗanda suke a cikin gari suna yawo ko kuma suna gida suna jiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya ya Allah. Marigayen mu Allah ka ji kansu da rahama da gafara, Allah ka sa sun huta. Allah ka gama mu da su gidan aljanna. Allah ka sa mu kari da duniya lafiya. Allah ka ba ka san mu lafiya, ka ba ta zaman lafiya, ka ba ta kwanciyar hankali, ka raba mu da fitina karama ko babba. Allah ka raba mu da tashin hankali ya Allah. A cikin gidajenmu, a cikin kamfaninnikanmu, a cikin wuraren arzikinmu ya Allah. A ko ina namu ya Allah, ka tsare mu daga fitina ya Allah. Fitinan nan da ta faru a hilin jirgin nan namu ya Allah, kada ka ƙara maimaita mana irin ta ya Allah. Allah kada ka sa mu ƙara ganin irin ta ya Allah. Allah ka kare mu daga irin ta da makamanciyarta da ma ƴan miciciyar da bata kai kamar ta ba ya Allah. Allah ka maido mana zaman lafiyar mu irin na da ya Allah. Wanda muka tashi muka ga iyayenmu da kakanninmu akai ya Allah. Allah ka dawo mana da shi ya Allah. Allah ba dan halin mu ba ya Allah. Allah dan mu bayinka ne ya Allah. Allah mun tuba ya Allah. Allah ka yabe mana ya Allah.
Allah ka yi mana haƙuri ya Allah. Allah ka jure abubuwan da muke maka ya Allah. Allah, mu masu rauni ne ya Allah. Allah ka yafe mana ya Allah. Allah ka yi haƙuri da mu ya Allah. Allah ka bar bai halayen mu ya Allah. Allah ka bar bai halayen mu ya Allah. Allah ka bar bai halayen mu ya Allah. Allah, mun tuba, ka gafarta mana ya Allah. Allah, jami'an tsaron mu Allah ka kare mana su ya Allah. Shugabannin mu Allah ka kare su ya Allah. Allah ka kara musu gaskiya, ka kara musu riƙon amana da adalci, ka kara musu kishin addinin su da al'ummar su da ƙasar su ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. 'Yan ta'addar da suke waɗannan aika aika ya Allah, in su ke sa kansu Allah ka hana su ya Allah. In wani ke turo su ya Allah, ka yi maganin wanda ke turo su ya Allah. Allah, sharrin da yake so gare mu ya Allah, ka maida mai abin shi ya Allah. In so yake mu toye Allah, ka ƙone shi ya Allah. In so yake mu mutu Allah, ka kashe shi ya Allah. In so yake mu durkushe Allah, ka zaunar da shi ya Allah. In so yake mu talauce Allah, ka sa ya kowa talauce a duniyar nan ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah ka ji roƙon mu ya Allah. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama ya Allah. Allah ka sa sun huta. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi ya Allah. Wanda ya gina wannan masallaci Allah ka saka mai da alkhairi ya Allah. Ka sa mu rayuwar shi da dukiyar shi da al'amuran shi albarka ya Allah. Ka sa alkhairi a ciki ya Allah. Allah, yan kasuwan mu kanana da manya Allah ka san su, Allah ka taimaka musu ya Allah. Allah ka jaye musu duk matsalolin su ya Allah. Ma'aikatan mu kanana da manya, matsalolin da suke fama da su ya Allah, Allah ka musu maganin su ya Allah. Matsalolin rashin kuɗi da ya mana yawa ya Allah, ka wadata mu ya Allah. Allah ka wadata mu ya Allah. Allah ka watso mana kuɗi masu albarka ya Allah. Allah ka cika mana kasan mu da kuɗi masu albarka da arziki mai albarka. Ka raba kasan mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka ba mu arziki mai ɗimbin yawa ya Allah. Allah ka maido mana arziki irin nada ya Allah. Ka maido mana ma wanda ya nada ya Allah. Allah, babu abin da ya gagare ka ya Allah. Allah, mun tuba ya Allah. Allah ka shirya matasan mu ya Allah. Ka ba su aiki mai albarka. Allah ka wadata su da aikin yi ya Allah. Ka raba su da mugayen ɗabi'u da mugayen halaye ya Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.